Sati sau ɗaya a akwatin talabijin ɗinku a duk faɗin duniya duk inda kuke. Sannan shirin yakan mai da hankali ne wurin tattaunawa da likitoci masana ƙwararru dangane da abin da ya shafi lafiyar mu da yadda za mu inganta ta da kuma yadda za mu kare kanmu daga waɗansu cututtuka wanda Allah subhanahu wata'ala yake kaddara mu bawa wanda ka iya samun sa. Wanda har kullum, ko in ce wannan sati kamar yadda ya gabata, sati da ya gabata mun tarbi bakuncin Dr. Kabir Bello Abubakar. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta ƙwararren likita ne a asibitin ido na Makka da ke nan cikin jihar Kano a tarayyar Najeriya, wanda satin da ya gabata mun tattauna akan abin da ya shafi ciwon glaucoma, wanda likita ya mana fashin baki sosai da bayanai masu tarin yawa dangane da abin da ya shafi wannan cuta, wanda a cikin jerin ciyan hakan ne muka buƙaci ci gaba da tattaunawa dangane da waɗansu ababe da suka shafi ido, wanda kuma likita alhamdulillahi ya Ubangiji ya bashi daman zuwa. Likita, muna fatan za a ci gaba da ba mu lokaci domin taimakawa da yaɗa wannan karatuttuka, wanda kuma karatu ne da yake da buƙatan a bayyana shi a zahiri ba asibiti ba kaɗai kamar yadda kuke shiga cikin ɗakunan yaɗa shirye-shirye.
Na'am. Na'am. Insha Allah. Insha Allah.
Alhamdulillah. So likita, ga mu a har kullum.
Insha Allah. Na'am.
Yau shirin namu ya mai da hankali, ko in ce abin da za mu tattauna akai abu ne da ya shafi yanar ido, wanda masu kallo na san za su gyara zama domin jin yadda za mu kaya a cikin wannan shiri.
Na'am.
Sannan kar ku manta masu kallon mu, shiri ne kai tsaye wanda za ku iya kira domin tambaya ga likita musamman akan abin da ya shafi abin da muke tattaunawa insha Allah.
Ta insha Allah.
Sannan likita, kar ku damu, a likita ƙwararren likita ne ga waɗanda suka bibiye mu a satin da ya gabata. So insha Allah za su iya alakanta abin ko idan akwai tambaya da ba samu sun yi ba a wancan lokacin. Kai tsaye a likita, me ake nufi da yanar ido?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah. Ita yana, idan aka ce yana, ana nufi cikin idon mutum Allah ya halicci wata halitta wadda ake kiranta lens. Lens, fassara da za a iya mata da Hausa shine gilashi na idanu.
Na'am. Eh.
Gilashi na idanu, kamar yadda sunan yake, gilashi na ido, to glass ne na ido, tunda haske yana wucewa ta cikinsa ya je kan jijiyar gani, daga nan a tura ta kan ƙwaƙwalwa, inda ƙwaƙwalwa za ta ga abin sai ta turo shi idon, ta gaya ma idon menene, sai dan adam ya fahimci me ya kalla.
Na'am.
So shi wannan lens ko kuma gilashi na ido shi ne maimakon yana kamar glass, haske yana iya shiga cikinsa, sai ya zama fari, wata ko ya zama opaque saboda wasu dalilai. In ya zama wannan farin, in haske ya zo ya buge shi ba zai iya wucewa ta ciki ba, ballantana har ya je ga jijiyar ganin, daga jijiyar ganin a ɗauke shi zuwa ƙwaƙwalwa har ɗan adam ya san me ma ya kalla. To shine abin da ake kira yana, insha Allah.
Na'am. To alhamdulillah.
Allah ta'ala alam.
So likita, ganin abun babba ne.
Na'am.
Ganin an ce lens ko kuma mu ce gilashi na ido.
Na'am.
To kenan shi gilashin nan ya kasu kashi-kashi ne ko ita cutan nan ta kasu kashi-kashi ne na yana?
Na'am, masha Allah. Shi gilashin guda ɗaya ne a dukkan ido. Allah ya saka maka shi, wanda ya raba tsakanin gaban idon da bayan idon.
Na'am. To.
Akwai wasu ƙallimu da suka riƙe shi a tsakiya. Wannan to yana shi kuma yana da riga, yana da sarari a cikinsa da kuma ƙundu wanda ake kiran shi nucleus.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
So yayin da tsakiyansa ne yake zama fari, sai ya hana haske ya shiga ciki. So shine abin da ake kira yana. So yanan nan gaba ɗaya an kasafta ta zuwa kaso uku. Akwai wacce ake kira congenital, wacce ita ɗan yaro ta yara ce, wanda da akwai wanda ake kiran shi true congenital, wanda da shi aka haifa.
Na'am.
Akwai wadda ake kiranta developmental, yayin da yaron ya fara mai rarrafe ko ya fara tafiya sai ya samu wannan ciwo na yana.
Allah sarki.
Sannan kuma akwai adult cataract. Adult cataract sai aka ta manya kenan, shine aka raba ta gida biyu.
Na'am.
Akwai wacce ake kira pre-senile, akwai kuma senile. Akwai ta tsofaffi, akwai wacce take ta matasa.
To.
Insha Allah. So sai mu tafi, kowanne daga cikinsu yana da dangin abin da yake kawo shi.
Na'am.
Akwai dange-dangen cututtuka da suke kawo su. Sai mu ɗauki kamar muka ɗauki congenital cataract, wacce na ce ta rabu into true congenital and developmental, kamar wacce ake haihuwar yaron da ita, da kuma wacce take sai bayan an haifi yaron yake samu.
Na'am. Na'am.
Wacce ake haihuwar yaro da ita, abubuwan da suke kawo su su ne kamar haka.
Na'am.
Farko akwai idan uwa ta samu ciwo, that's infection, musamman a third trimester, that's watanni 9 na haihuwa. Yayin da ciki ya kai wata 9, in ta samu infection, ciwo,
Likita, infection wani iri misali?
Infection, wasu ƙwayoyin cuta suka samu suka shiga cikin jikinta, musamman abin da ake kira Torches syndrome. Torches syndrome group ne na kamar ƙungiya ce ta wasu cututtuka da aka haɗe su a guri ɗaya. Ba lallai ba in yi bayani a nan gurin, tunda akwai su toxoplasmosis, akwai su chlamydia, akwai irin su rubella, akwai kuma herpes simplex.
Gaskiya ne, na'am.
Group ne na wasu ƙwayoyin cuta, wasu ƙwayoyin halittu, wasu bacteria, wasu virus wanda suke shiga cikin uwa. Idan ta samu wannan ciwon, musamman a third trimester, to cikin yardar Allah, zangon ƙarshe na haihuwa, cikin yardar Allah yaron zai iya samun yana.
Zangon ƙarshe kenan na haihuwa. Na'am. Inna lillahi.
Sai abu na biyu, yaro da ya rasa abinci isasshe daga mahaifiyarsa, rashin abinci kamar malnutrition na ita uwar. In uwar ta kasance ba ta samun isasshen abinci, zai iya yiwuwa yaro ya sami ciwon cataract tun daga ciki.
Inna lillahi.
Sai abu na uku kuma, yayin da uwar ta rasa jini isasshe, rashin jini isasshe wanda duk gaba ɗaya ya ta'allaka ne ga wannan dai malnutrition da muka yi bayani. In ta rasa abinci isasshe, shi ma yakan jawo yaro ya sami yana tun daga ciki, tunda wannan abincin da take ci shine ke samar da sinadarai da vitamins wanda suke taimakawa yaron.
Ƙwarai da gaske, tabbas.
Kuma calcium tana cikin abinci, ita kuma tana da matuƙar amfani wajen samar da ido mai kyau ga yaro.
Na'am.
Sai abu na huɗu, yayin da uwa ta samu zubar da ta samu dehydration, rashin ruwa, ƙarancin ruwa a jikinta, shi ma yakan haifar da ciwon yana. Sai abu na biyar, akwai magunguna da uwa iyaye suke sha wanda yake maganin laulayi, musamman wani magani da ake kiran shi thalidomide, wanda shi yana taimakawa wajen maganin laulayi irin na mata.
Subhanallah. Na'am.
To shi wannan maganin yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar da yana wacce ake samunta tun daga ciki.
Inna lillahi.
So waɗannan da wasu abubuwa, akwai wasu magunguna da yawa, kamar cytotoxics, magungunan da ake amfani da su a harkan kansa da sauransu, yayin da uwa ta yi amfani da su duk. Sannan kuma akwai magunguna na gargajiya su ma da suke taimakawa yaro ya sami ciwon yana tun yana daga cikinsa. An gane ko? Sannan ita kuma duk waɗannan abubuwan da na lissafa zai iya wa yaro ya samu tun lokacin yana ciki, amma yana bata fito ba, sai bayan da aka haife shi ya fara rarrafe, sai ya samu abin da muke kira developmental cataract.
Na'am. Inna lillahi.
Sannan sai kuma ta manya, shine aka raba ta zuwa senile and pre-senile. Senile ta tsofaffi. To menene shekarun da zaka wani a wace shekara da zaka iya cewa mutum ya tsufa?
Eh, ƙwarai da gaske.
To yanda aka raba shine daga shekara 50. Yayin da mutum ya kai shekara 50 kuma ya sami yanar ido, shine ake kiran shi, ake ce masa ya samu senile cataract. Amma ƙasa da shekara 50 shine pre-senile, ma'ana ta matasa kenan. To in ka ɗauki ita, abin da ke kawo mafi muhimmin abin da ke kawo yana ta tsofaffi, farko dai ka gane shi age din on its own, shekarun da kansa shi ma, saboda ido da kake gani ko kuma shi lens din, to gaba ɗaya cikin rayuwa kullum ƙara girma yake, yana cin kushewa idan shekaru.
To. Shekarun kenan. Allah sarki.
Sannan a cikin lens din Allah ya halicci wani famfo wanda ya koda yaushe yake fitar da ruwa daga idon ya shigar da potassium ciki. Yana fitar da sodium ne waje, ya shigar da potassium.
Kenan likita, ban tare numfashin ka ba, ruwan ma da ke fita kenan akwai hikima da Allah subhanahu wata'ala yi shi, ko da mutum ba kuka yi ba.
Na'am, akwai hikima insha Allah. Idan ruwa ya shiga cikin lens, to automatically zai zama fari, wanda za mu zo nan gaba za mu bayani.
Na'am.
Zai zama fari ya zama ka samu cataract. To Allah ya saka wannan famfon da sodium potassium ATPase. Shi aikinsa kuran shine ya fitar da sodium. Ita duk inda sodium ta tafi tana tafiya da ruwa ne.
Na'am.
Tana tafiya sai ta janye ruwa daga cikin gilashin idon. Ita kuma potassium sai ta shiga, ita daman kuma ba ta tare da ruwa.
Ƙwarai da gaske.
To wannan famfon haka yake diman da'iman. So yayin da mutum ya fara tsufa, so wannan famfon sai ya samu nakasu. Yana samun nakasu, kafin kankara ruwa ya shiga saboda age.
Allahu akbar. Gaskiya ne, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq kenan, gaskiya ne, eh.
Na'am, insha Allah. Sai abu na biyu kuma shine sauran metabolic diseases. Amma su metabolic, wanda ya fi kowanne kawo yana shine ciwon diabetes mellitus. Saboda shi ma musamman abin da yake shine yana taɓa wannan famfon.
Na'am.
In ya taɓa wannan famfon shine zaka sami mutum ya sami yana. Sai abu na uku shine trauma, da jin ciwo. Shi ido yana da akwai wata hikima da Allah ya kulle a ido. Dan duka ne kankani akan ido, amma sai ya lalata wannan famfon.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kafin ka ankara yana ta riga ta zo ta bayyana.
Subhanallah.
Abu na uku kenan. Sai na huɗu, kamar Sai mu koma abin da muka yi bayani baya, kaikayin ido.
Kwarai da gaske.
Wannan kaikayin ido, atopic dermatitis, shi ma yana taimakawa wajen samar da yana da wuri da wuri. Shi kuma akwai abubuwa da yawa. Farko shi da kankin kansa, sannan kuma amfani da steroid. Dama na gaya maka steroid yana kawo glaucoma kuma yana kawo yana, ka gane? Sannan akwai sauran magunguna. Abin da zan bayar a taƙaice, dukkan abin da zai shafi lafiyar ido to zai iya samar da yana ta idanu.
Ka'idan kenan.
Ka'ida kenan. Duk wani ciwo da zai iya taɓa lafiyar ido zai iya haifar maka da yana. So sai mu ɗauki wannan shi ta presenile ɗin, abin da zaka ci da age alone, amma duk sauran abubuwan, shekaru kenan, duk sauran abubuwan da lissafa za su zo su kawo maka wannan. So amma su ga yara matasa, mafi akasarin abin da yake kawo musu yana, musamman a wannan nahiya tamu, shine trauma, bugu ga ido. An fahimta ko? Shine bugu ga ido, insha Allah. Masha Allah.
Kina Allah subhanahu wataala yana da hikimomi masu yawa ƙinshi a cikin ido.
A cikin ido.
Shi yasa kuma Sallallahu alaihi wasallam ya ce duk bugun da za a yi, misali mutum ya kiyaye ido, taɓa ido ko bugun ido.
Ya kiyaye Insha Allah. So slight trauma, kamar wanda bature ke trivial trauma, wacce kurin dan haka aka yi ma da wasa.
Shikenan.
Amma shikenan sai ka rasa ganinka, sai ka kasance yana ta riga ta shiga idon, sai ka je asibiti a ce ai sai an yi maka aiki. Wani lokacin ma aikin sai a ce ma sai an yi na gaggawa, saboda shi lens ɗin ya kumbura da ruwa a ciki. In ba a cire shi ba sai ya ja zama glaucoma. Muka koma kamar bayanin mu na da, in lens ɗin ya kumbura zai toshe hanyar da ruwa take wucewa, sai pressure ta hau, sai ɗan adam ya samu glaucoma.
Na sati da suka wuce. To Allah ya saka da alheri.
Insha Allah, masha Allah.
To likita, duk a bayananka kusan na satin can da ya wuce da na yau, ko in ce na satin can, zaka ga akwai ababen da ka ambata waɗanda suna da alaka da gado. Sannan kuma a bayanan da ka yi yanzu, musamman uwa yayin da ɗa yake ciki a zangon ƙarshe na uku na dab da haihuwa, akwai ababen da za su iya samun ta wanda zai yi ma ɗan cikin tasiri ko da bayan fitowansa.
Na'am, insha Allah.
Shin iyakan nan za a iya cewa yake faruwa, ko akwai waɗanda su ma suna gado?
E, wannan shi kamar na presenile daman shi ma akwai dangin gado a ciki na wannan yana. Shin a family mu, wanda har yanzu akwai bincike da yawa wanda ba muhallinsa bane yanzu da za a zo a faɗa, wanda suka danganci gado da yana. An fahimta ko? To insha Allah.
To Allah ubangiji ya saka da alheri. To likita, ganin duk a bayanan da duk alhamdulillahi komi yana fitowa. So amma akwai ya takamaimai ko ababen da su ne asalin ababen da suke sa wannan yanan idan ta wanzu ta kuma bayyana?
Shin su ne waɗannan abin da na gaya maka, kamar shekaru, kamar ciwon suga, kamar trauma ga ido.
A nan likita, kafin ka nisa, ciwon suga, kasan yanzu a society mu, ko in ce al'umma mu, idan aka ce ciwon suga, hankalin mutum kan tafi can diabetes, ainihin ciwon suga. Shin wancan
Shine diabetes mellitus. Shine diabetes mellitus. Masu diabetes mellitus su ne ɗaya daga cikin mutanen da suka fi zuwa da ciwon yana a cikin asibiti. Yes, suna cikin sahun farko masu zuwa da ciwon yana, insha Allah.
To alamu fa likita, ake gane alamun wannan ciwo?
Alamu na yana shine kamar su ga yara ƙanana, zaka ji uwa ta ce ta ga idon yaro yayi fari, idon yaro yayi fari, ko kuma ai idon yaro, in na kalli idon yaron nan sai in ga kamar idon mage, abinda da turai da likitanci ake kira leukocoria. Leukocoria, kurin idon ya zama kamar idon mage. In ka kalle ka san dai yadda idon mage yake kamar zaiba.
Kwarai da gaske.
To uwa mai bi abinda za ta fara kallo kenan, sai ta ce a idon yaro yayi kamar na mage. Sannan da in tafiya ta tafi sai ta ce ai idon ya zama fari. Sai ta zo kuma ta ce maka yaron nan baya bin haske. Baya bin haske. Dukkan yaro zaka ga daga inda aka ce maka ya kai daga sati 8 zuwa wata 8, zaka ga yana bin haske. Duk inda haske yake, yana bin haske.
Kwarai da gaske, tabbas,
Sai uwa ta fahimci cewa ai baya bin haske. Daga nan sai ta shiga damuwa, sai ta zo wajen likita, ana dubawa sai a ce ai akwai yanar ido. An fahimta ko? Sannan sai na uku, na huɗu, yaro ya fara dan tasa, ya fara tatata, sai a ga yana cikin tafiya ya bugi abu ya faɗi, alama ce da cewa baya gani. In ya zo asibiti sai a ce mai baya gani. Amma shi ga kamar baligi ko kuma matashi ko baligi ko tsoho, abu na farko da zai fara gani, zai ce shi duk garin kamar an saki hayaki.
Subhanallah.
Hayaki yake gani.
Hazo hazo yake gani.
Hazo yake gani ko hazo yake gani. Tun yana complain hazo yake gani, sai ya zo yana cewa shi fa in ya hango mutane baya shi da fuskar su, mutane sai sun yi magana yake iya gane su. Ka gane? To daga nan kuma har ya kasance ba abin da yake gani a duniya sai haske kawai, sai haske, sai haske. Wannan su ne alamun cewa sai ya zo asibiti. Yana zuwa asibiti, likita sai ya leƙa, sai ya ce ai kana da yana, kuma ga abin da kake so, ga abin da kake buƙata, insha Allah. So gani, shafar gani shine babban abin da mai yana yake zuwa da shi.
Insha Allah.
To alhamdulillah likita, amma duka waɗannan ababen da ka lissafa tun daga yaro har zuwa matakin da aka karkasa su a tsofaffi da matasa, duka abu ɗaya ne dangane da bayyananta a ce a ita ce?
Duk ita ce. Ita yana ai kamar rana ne in ta fito tsakiyar rana ana kallanta za a gane yana ce.
Gaskiya ne, tafin Ƙwarai da gaske.
Yana, in aka ce yana, kurin ciwo ne da ya kama lens ya canja mishi kala zuwa fari. Zuwa fari. Shi kuma farin yanar ya danganta da daɗewar yanar a cikin idonka. Yayin da take sabuwa, yanzu ta sabuwa zaka ganta fara ce tas. In ta fara tsufa sai kaga ta kuma brown, da ruwan ƙasa. In ta tsufa da yawa kuma sai ta zama baka. Kamar yadda a yaren likitanci za ka ji kura an ce ma white cataract, sai a ce cataracta rubra wanda ta zama ja, ko kuma cataracta nigra, ta zama baka kenan. In ta zama baka, in kuma ta daɗe ba a cire ta ba, ita illa yana, in ta daɗe ba a cire ta ba, wannan kaga ai kamar solid abu ne, kamar abu ne kamar mai tauri, to cikin sai ya narke. Idan ya narke, shi wannan ɗin na ciki, kundun na ciki, sai zama ya zama kamar ɗan ƙaramin dutse ne ka jefa shi a cikin duro, sai ya faɗa ƙasan buhun lens ɗin, sai ya zauna.
Ya zauna ƙwarai da gaske.
Gane in ta cika daɗewa kuma sai ta huje, shi buhun sai ya huje, sai ya fara fitar da ruwan yanar, ruwan lens ɗin. Ruwan lens ɗin na fara fita idon a gaban idon, sai je clogging wannan angle ɗin, wannan yankin da ruwan idon ke fita, sai ya jawo maka glaucoma. Ko kuma ya shiga cikin idon, sai ya jawo abin da ake kira da das inflammation da turanci, raɗaɗi wanda zai jawo har ya lalace ita ainihin jijiyar ganin. Ko kuma kurin ya kumbura, in ya kumbura sai ya toshe hanyoyin da ruwan idon ke fita daga baya zuwa gaba, wanda ke bada wannan zai iya jawo za maka glaucoma insha Allah.
Daga nan?
Daga zai iya jaza maka glaucoma insha Allah.
Kenan tare suke tafiya kenan. To amma likita, me alakan su kenan?
Sukan tafi tare. Tafiyan su tare, kaga kamar ita glaucoma ɗaya yana taimakawa ɗaya a koyaushe. Idan ya kasance akwai yana, yana za ta iya taimaka wajen samar da glaucoma ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko, za ta iya sa shi gilashin ya kumbura. Idan ya kumbura, yana kumbura sai ya toshe hanyoyin fitar da ruwan idon daga baya zuwa gaba, sai pressure ta hawa har ta cutar da jijiyar idon, abin da ake kira glaucoma. Hanya ta biyu, za ta iya hujewa. Idan ta huje, in ya huje, sai halittar ko kuma in ce ruwan cikin lens ɗin in ya fita, sai ya ji angle ɗin cikin idon, sai ya tattoshe inda hanyoyin da ruwan idon ke fita. Hanyoyin da ruwan idon ke fita.
Kwarai da gaske.
Daga nan ruwan ido bai fita ba, pressure za ta ringa hawa, daga nan sai a samu glaucoma. Sannan sai hanya ta uku, in ta kumbura sosai za ta iya turo shi kamar abin da ya riƙe lens ɗin, sai ya yo gaba. Yayin da ya yo gaba, shi kamar aqueous humor, ruwan da yake a gaban idon, wannan dan kwarmin na ido, ruwan da ke ciki daga bayan idon ake samar da shi. In ya to zai fito, maimakon tun da an riga an turo shi abin da ya riƙe lens ɗin gaba, so maimakon ruwan ya yi gaba, to an riga an turo wannan gaba, babu hanya, sai koma bayan idon. Daga nan sai pressure ta hawa, shi ma sai samar da glaucoma. Wallahi ta'ala, wallahu ta'ala alam.
To Allah ubangiji ya saka da alheri. Likita, alhamdulillah.
Ya insha Allah.
Yanzu za mu iya cewa a cikin al'umman mu, duk da bayani ya gabata na ta'arifin ta, mece ce ita, da har muka kawo ga wannan gaba. A jimilla gabaki ɗaya, idan aka tattara duka waɗannan tun daga farko har zuwa yanzu, shin me za a ce ya kamata masu kallo da sauraron mu su sani dangane da maganan ciwon yanan ido?
To, ciwon yanan ido shine ciwo na farko da yake kawo makanta wacce ake iya warkewa.
To alhamdulillah, akwai bambanci da glaucoma irin To alhamdulillah.
Masha Allah, yes, akwai bambanci da glaucoma. Shine commonest, shine na farko abin da yake kawo ciwon ido ko kuma makanta wacce ake iya warkewa. Ma'ana in ta same ka, ba wai shikenan ƙarshen duniya ya zo ba. Idan ka zo asibiti ana warkewa.
To alhamdulillah.
Insha Allah, shine abin da nake son kowa ya ɗauka, message zai ɗauka. Yayin da ka samu yana, idan ka zo asibiti za a yi maka magani, kuma insha Allah za ka warke.
To alhamdulillah. To likita, kafin kila a ce mutum ya dangana ga asibiti har ya zo a dangane da a gano kuma a ce za a yi wani abu ne ya dace, shin akwai hanyoyin da mutum zai iya kare kan shi?
Insha To shine hanyoyi da zaka kare kanka daga yana.
So sai in ce ita in ka ɗauki ta tsofaffi,
Duk da likita na ma wannan tambayar ne, ka riga ka ce akwai matasa a ciki. To yanzu mutum in ka san duk abin da ya shafi ciwon ido ko aka ji kaza, mutum zai ɗauka kawai ai kaman abu ne da sai ka tsufa zai zo ya same ka.
akwai matasa a ciki. Na'am, insha Allah. Insha Allah, shine da riga na raba, akwai ta matasa, akwai ta wannan.
Ƙwarai da gaske. So shi yasa ai matasa ke cire shi.
To matasa dai kamar yanzu ciwon diabetes mellitus, da ciwon suga, sai mu ɗauko hanyoyin da ake kariya daga ciwon diabetes mellitus.
Na'am. Na'am.
Ya danganta ya ka saka yanayin rayuwarka, da lifestyle modification.
Na'am.
Ɗaya daga commonest, ɗaya daga cikin abin da ya fi ciwon suga wanda ya fi yawa shine type 2 diabetes mellitus. Shine wani kashi na biyu wanda yana samuwa ne daga sanda ka kai shekara 35 da sama da haka, wanda shi kuma zaka gani ya danganta da wace irin rayuwa kake yi.
Na'am.
So ka kare kanka daga ciwon suga, sai ka daidaita cin abincinka, sai ka daidaita motsa jikinka.
To.
This biyu ke abubuwa biyu kenan. Ka san yadda zaka motsa jiki, that's lifestyle modification.
Ƙwarai da gaske, tsarin rayuwa yanda
Motsa jiki, tsarin yadda zaka ci abinci, ɗaya daga cikin kariya kenan. Trauma, sai ka ciwo wanda aka bugu ido, duk wani abu da zai iya kawo an buge maka ido, sai kai kariya. Wannan a nan gurin aka kenan mutum a wani irin wasannin banza sai a daina harba harba a cikin jama'a, sai a daina jifa, sai a daina ɗauki wani abu rugawa dan wani abu, sai a daina.
Ƙwarai da gaske. Tabbas. Ƙwarai da gaske. Subhanallah.
Sannan kuma daga sanda ka samu ciwon, immediately kana samun ciwon, je ka ga ƙwararre ya duba. In ya duba sai ya ga me zai maka don hana faruwar wannan abun, insha Allah.
To likita, a nan za a iya cewa kuma wasu za su iya tambaya ko su yi tunanin musamman uwa, tun da an ce yakan same ta a yayin da take wannan zango na ƙarshe misali, wanda daga baya zai iya zuwa ya sami yaron.
Na'am. Na'am.
Shin ita wane matakai za ta ɗauka dangane da kare kanta saboda 'ya'yanta a nan gaba insha Allah?
To matakai dai shine matakan kariya daga shi kansa ciwon. To in muka ɗauki kamar abin da ya fi komai kawo wannan infection, that's ciwo a wannan lokacin, shine abin da na bayani, Tourette syndrome.
Ƙwarai da gaske, eh.
To uwa yana da matuƙar amfani ta fahimci cewa shin ta yi zazzaɓi a wannan lokacin? Shin tana zubar da wani ruwa na gabanta? To kariya da za ta kare yaronta daga wannan, yayin da ta ji tana zazzaɓi a wannan lokacin ko kuma tana zubar da farin ruwa ta gabanta, shine ta sauri ta je ta ga likita na mata, that's all obstetrician and gynecologist. Ta je ta gan shi ya duba, in ya duba ya ɗebi ruwan nan ya gwada shi. Idan ya gane cewa akwai irin wannan ciwon, sai a san an san maganin da za a bata don a kare ta daga wannan ciwon kuma a kare abin da take ɗauke da shi, insha Allah.
To Allah Ubangiji ya samu dace.
Sannan masha Allah, sannan masha Allah.
So likita, kafin mu kai ga na'am.
Sannan kuma abu na don gaba ita uwa shine a nan sai in kira ga mazaje sai su fahimci fa'idar ci da masu ciki da abinci nagartacce.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Da abinci nagartacce, saboda ka ci da matarka da abinci nagartacce zai cutar da uwar, zai cutar da ɗanka da yake cikinta a lokaci ɗaya.
Duka a lokaci ɗaya.
Ba wai ta ɓangaren ido kawai ba, ta ɓangaren abubuwa da yawa, hatta ci gaba na ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Da yawa daga cikin yaran da ake samun su ba su da hankali, suna akwai dangantaka da mai ta ci, mai ta sha lokacin da take ɗauke da wannan cikin.
Inna lillahi.
Haka zalika kuma a harkar ɓangaren idon shi ma. So kaga ko kenan uba yana da kyau ya, ko kuma in ce mai gida yana da kyau ya ci da matarsa da abincin da yake ingantacce, wanda zai samar mata da lafiya isasshiya, zai samar mata da jini isasshe.
Ƙwarai da gaske.
Tunda na gaya maka akwai rashin jini, akwai abin da aka ya samar mata lafiya isasshiya, ya samar mata da jini isasshe.
Ƙwarai, akwai rashin jini, ƙwarai da gaske.
Ba ta da lafiya, ya gaggawa kai ta wajen likita, likita ya duba ya gano wanne irin ciwo ne, ya ba ta magani ta sha wanda za ta warke a lokaci ɗaya, ta samu lafiya, ɗansa wanda yake cikin cikinta shi ma ya samu lafiya, insha Allah.
To Allah Ubangiji saka da alheri. Kaga likita, irin wannan bayanai da kuke shigowa ku shi ke ƙara ma mutane haske dangane da tafiyar da rayuwarsu na yau da kullum.
Amin. Na'am. Na'am. Na'am, insha Allah.
Saboda za ga masu ciki, iyayenmu mata, so idan suka je kila kawai wasu mazajen za su ɗauka ai likita ne kawai ya ce kaza, a laulayin ciki ne.
Na'am.
So kaga yanzu bacin irin wannan bayanin, kaga yana da tasiri da alaka kenan na mutum dole ya ƙara mai da hankali ya ji me matan shi ta zo da shi daga asibiti.
Na'am. Insha Allah. Na'am. Insha Allah.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Insha Allah. Ƙarin bayani kuma a nan shine su al'umma su fahimta cewa duk yayin da matarka take ɗauke da ciki, abubuwan da yake cikin store ɗinta shi take ɗiba take ba wa yaron.
Na'am. Take ba mu wannan yaron.
Abinda da likitanci ake kira maternal depletion syndrome.
Na'am.
Idan ba ta ci, natan zai yi karanci, za ta cutu, yaronka zai cutu, insha Allah.
Inna lillahi.
So kaga kenan yana da kyau yayin da uwa ta samu ciki, a ci da ita da abu mai kyau, a shayar da ita da abu mai kyau, a kai ta wajen likita ya duba ta.
Ƙwarai da gaske.
Akwai magungunan da su riƙa kara mata jini, akwai magungunan da ake bayarwa wanda shi kansa yaron kwakwalwarsa za ta girma ta yi kyau.
Ya samu an haifi yaro mai hazaƙa, insha Allah.
To Allah Ubangiji ya samu dace.
Insha Allah.
Likita, kafin mu je ga treatment ko kuma mu ce ya rigakafi, wanda wannan fannin ku ne ake dawowa asibiti, shin in mutum ciwon nan ya same shi, in ya zo asibiti kila me za a iya mishi?
Na'am. Na'am, insha Allah. Na'am, insha Allah.
So zan so kila mu dan kalli lamarin ta wani a gefe kaɗan na cewa to yanzu likita, duk da dai mukan alakanta abin da irin al'umman da muke ciki da kuma inda muke rayuwa misali. Shin dangane da abin da ya shafi ita kanta wannan cutan, shin akwai wani ci gaba da aka samu a likitance wanda kila zai iya ba mai kallo ƙwarin gwiwa, duk da tashar Africa TV a koda yaushe ta kan yi ƙoƙarin wayar da kai ne wurin alakanta mara lafiya da mai jinyansa ko mai kula da shi, wato likita, ta hanyar da zai ji bayanai a wurin likita zai ce a to shi kenan, wannan tsoron da nake da shi da tashin hankali dangane da ido, a bari yanzu in je in samu likita hankali kwance, yadda kamar idan mutum yana jin zazzaɓi, ka san a wannan al'umman tamu mutum zai je ko wurin nurse ne kafin ma ya kai ga asibiti.
Alhamdulillah. Asibiti ba.
So ban san wani bayani za ka ƙara yi wanda zai ƙara jawo hankalinmu ga baki ɗaya kafin mu diraga ƙila yanda lamarin yake a asibiti.
To abu dai mai matuƙar daɗi a yanayin yana.
Na'am.
Yana ita ce abu ta farko da take kawo ciwo, take kawo makanta wacce ake iya magani. So ciwon yana in ya kama idonka, in an ga ƙwararre ana warkewa, warkewa kuma mai ɗorewa, wacce insha Allah in aka yi maka abin da ya dace ka warke, ba zancen je ka dawo insha Allah.
To To likita, kai tsaye, mecece maganin yanar ido?
Na'am.
Ko menene maganinta?
Alhamdulillah. So wannan shine ina jin gurin da za mu dan faɗaɗa tunda shine insha Allah.
Alhamdulillah.
So shi maganin yana a nan nake kira ga al'umma. In ka duba social media kulli yau za ka ji ai an kirkiro wani magani wanda zai narka yanar ido wanda ba sai an yi aiki ba.
Inna lillahi wa
Wannan gaskiya har yanzu shaci faɗa ne. Akwai story, akwai bincike da ake ta yi a duniya ne da za a yi, amma da ƙasashen da suka ci gaba da ƙasashen da suke tasowa kamar mu kanmu, maganin yana ɗaya ne, shine a yi maka aiki. Shine a yi maka aiki, shine zancen gaskiya. Aikin nan kuma ya kasu kaso daban-daban insha Allah. So mutane dai su sani, in ka samu yana ka zo asibiti aka yi ma aiki, gani zai samu.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
An yi maka aiki mai kyau, gani zai samu. Aikin yana kuma yana da saban da sauran ayyuka. Yau za ka zo asibiti, yau za mu duba ka, a yi maka yan gwaje-gwaje, a gano lens da za a saka maka sabo, a yi maka aiki da safe, jibi ka tafi gida kana gani. So abu ne da zai ɗauki kamar kwana 2 ko kwana 3 an gama.
An gama da
Idonka ya riga ya warke. So maganin yana shine za a yi aiki. Aikin yana shine ake kiran shi cataract surgery. So cataract surgery akwai kala-kala da ake yi a yanzu. Akwai wanda yake yanzu hukumar lafiya ta duniya ta riga ta soke shi. Wannan yinsa a yaren likitanci haramun ne.
Allahu akbar.
Insha Allah. Shine wanda ake kiransa intracapsular cataract extraction, wanda shi lens ɗin gaba ɗayansa ake tugewa. Kar ka manta a bayani na, lens shine tsaka-tsaki tsakanin bayan ido da gaban ido.
Kwarai da gaske.
So har abada idan gaban ido ya haɗu da bayan ido akwai matsala, za a sami ciwo a bayan idon wanda zai kai ga ya lalace, ya lalata ita ainihin kwanganin, that's retina. So yanar ido, ɗauki ka ce cikin ɗan adam ne. Kamar lens sai ka ɗauka kamar cikin ɗan adam ne. Yanda ake yin aikin na zamani, wanda yake na zamani, shine sai a zo gaban cikin, kamar in ka ɗauka cewa lens ciki ne, za a zo a fafe nan gurin, a fafe tsakiyar cikin. Idan aka fafe tsakiyar cikin, za a zo a kwashe dukkan kayan cikin. In aka kwashe dukkan kayan cikin, sai a wanke cikin lens ɗin gaba ɗaya. Cikin jakar da ya bari, sai a kawo sabon lens wanda likita ya kirkiro, sai a zo a saka maka. So an canja maka sabon lens, sai a zo a rufe. Idan aka rufe, dan adam ya dawo yana gani lafiya lau. An gane ko? To shine kamar na faɗa, ko wanda aka hana a yi, wanda shi in dai aka yi ido sai ya lalace. To anan nake jan hankalin al'ummar mu. Shi wannan wanda aka hana ya samo asali ne tun a tsohuwar Masar, Misra. A tsohuwar Misra nan ne ake yin sa, wanda shi yanda suke yi a da shine shi wannan lens din, maimakon a cire ciwon a fitar da shi waje, sai a sa abu mai tsini, sai a tsira cikin idon, sai a tura shi cikin ruwan ido.
Ya fada ya zauna.
Ya fada cikin ruwan ido. Cutar maimakon a fitar da ita, sai a tura ta cikin ruwan ido. Ana tura cikin ruwan ido, yes, dan adam zai kalla ya fara ganin haske, maybe ya fara shaida mutane, amma ka bashi kwana 3.
Inna lillahi.
Cikin kwana 3 na idon zai ɗauki intense inflammation, zai fara ciwo.
Idan ya fara ciwo, ƙarshe sai ya ce maka baya gani.
La ilaha.
Wanda kuma shine yanzu al'ummar mu akwai aiki da ake kamar na gargajiya wanda mutane suke zagayawa suna yi wa mutane a gindin bishiya, ƙofar gidan mai gari, shaguna, wani lokacin a cikin kasuwa ma. Dan adam ya gane ido ba kamar sauran sassan jiki ba ne, ba kuma gyaran karya ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Inda ake yin wannan aiki na ido, daidai da iska wacce ka sani wacce take shigowa in asibiti ne, ba a barinta ta shigo. A ka'ida iskar da ake shaka ma samar da ita ake a cikin tiyatar.
Saboda daidaita da abin da ido ke buƙata.
Saboda ya daidaita shi ƙwayar cuta yanzu yanzu ne za ta fada cikin ido.
Inna lillahi.
Ka fahimta? So dole ne a samar da tsaro. Zaka ga duk tiyatar da ake aiki ido babu taga. Idan akwai taga, an sa abin sealing, an sealing, a rufe shi. To ya ilahi, sai kaga an zo an yi aiki a gindin bishiya, ƙofar gidan mai gari, shaguna da kuma kasuwa. So wannan doka ne, duk wanda kai mishi wannan aikin ka lalata masa ido.
Inna lillahi.
Kuma kar ka manta, duk abin da ka samu zaka zo ka tarar da Ubangiji. Sai kaso na uku kuma na aikin, wanda shine yanzu na zamani, alhamdulillah mu kuma a nan asibitin Maka muna da shi. Za a yi maka aiki kamar yadda za a yi maka aiki a America.
Alhamdulillah.
Shine abin da ake kira aikin idon da ake, aikin yanar da ake phaco emulsification, aikin da ake na kwamfuta, wanda idonka ba yankawa za a yi ba, hudawa za a saka inji kwamfuta ta shiga tana gani, ta kwashe komai, ta saka maka shi kansa lens na za a saka maka sabo, na ɗaɗɗe ne kamar yadda ake naɗa tabarma, in ya shiga sai ya buɗe.
Na'am. Daga masha Allah.
To shi duk duniya shine sajiri na farko na yana, wanda shine wanda ke kawo gani kusan 99 zuwa 100 over 100 insha Allah.
To alhamdulillah.
Wanda alhamdulillah ko mutane su gane cewa, su fahimta cewa su mu a nan asibitin Allah ya wadata mu da wannan, kuma Allah ya wadata mu da masu yi. Muna nan muna yi akai akai insha Allah.
To alhamdulillah. A likita, to mai tambaya ka iya cewa me yasa ku likitoci kila kuka fi fifita cewa mutum ya zo a yi mishi aikin, ko kuma abin da ya shafi yanan ido a yi aiki ita ce ƙarshe?
Na'am. Eh to, saboda shi maganinsa kenan. Abu ne ya lalace, ba zai fita daga ido ba sai ka fitar da shi.
Na'am.
To dole sai ka yi aiki. Kuma in ka yi aikin, shi wannan ya riga ya lalace, ba abin da za ka yi mai. Abu ne da yana siri-siri sai ya kumbura, ya cika, ya lalace. Yanzu kamar kafa ce, kafa ta kumbura ta riɓe, ya za ka yi da ita?
Na lillahi.
Dole sai ka yanke.
Ƙwarai da gaske.
Idan ka yanke sai ka samu solution, ko ka dasa wa mutum ta katako, ko ka yi masa ta roba, ko kuma na zamani kamar electronics da ake sakawa mutum har ya samu gani. An gane ko? To shi ma idon haka ne, in ya riga ya lalace dole sai ka cire.
Inna lillahi.
Idan ka cire sai ka sa sabo. Wallahu ta'ala alam.
To likita, still duk da haka wani zai iya cewa to idan aka cire mishi wanda Allah ya halitta, an ɗauko wani ne na ɗan adam aka sa mishi.
Na'am. Ba na ɗan adam ba ne. Shi wannan insha Allah, shi wannan lens an zauna ne cikin lab, an zauna an yi bincike, an yi bincike mai zurfi, sai aka zo aka kirkire shi lens ɗin da powersa, irin power da wani Allah subhanahu wataala zai baka, shi ma aka kirkire shi aka aje shi a cikin kwali.
Na'am, to likita ya abin yake? Eh. Na'am.
Idan aka zo kafin ma yi ma aikin sai an gwada idonka, sai a ga shin wancan lens na idonka menene power nashi. A'a, wannan power sa 22 ne. To sai a je a ɗauka na cikin ƙwallon, sai a duba ina 22, abin da ake kira biometry kenan. Sai an gwada, sai a ɗauko wannan 22, a ce wannan shine aka saka masa ganinsa zai dawo daidai. Kuma cikin yardar Allah washe gari aka yi masa aiki, ganin nashi sai ya dawo daidai.
To alhamdulillah. Amma da zaka likita, abin da nake nufi masu kallo, wani zai iya tunanin na Allah subhanahu wata'ala da aka halitta, wanda Allah ne a cikin baiwarsa da ni'imar sa ya ma dan adam, dalili ya sa ya zo ya lalace ko ya samu matsala akan hanya.
Insha Allah. Na'am. Na'am. Eh, na'am. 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 Na'am.
Shin irin waɗannan dalilan da suka samu wancan, wannan da aka kirkira wanda shine kusan a makwafi na wanda ya lalace, shin me zai iya lalata shi, ko kuma a nan gaba shin yana da wani abu wanda zai iya lalata shi da kanshi?
Na'am. Na'am. Eh. Eh. Shi wanda aka kirkira din Allah, cikin yardar Allah, Allah sai ba da ilimin da in an yi shi an yi shi kenan.
Eh.
Shi a cataract surgery aka yi maka so ɗaya shi kenan ka warke.
To alhamdulillah.
Ka warke har abada insha Allah.
To alhamdulillah.
In dai an samu an maka aiki wanda ya dace, ƙwararre ya maka aiki wanda ya dace a lokacin da ya dace, to insha Allah ganinka ya dawo 100% cikin yardar Ubangiji insha Allah.
To Allah Ubangiji ya samu dace.
Shi baya lalacewa. Being that shi wancan ai kamar halitta ne. A chemistry mun san abin da ake organic, inorganic.
Ƙwarai da gaske.
Wannan inorganic shi ba shi da rai a jikinsa, gilashi ne ko kuma acrylic.
Allahu akbar. Ƙwarai da gaske.
Akwai wani sinadarin acrylic wanda da shi ne ake yi, ko kuma wancan gilashi ne na PMMA, that's polymethyl acrylate.
Shi daban ne, shi wancan gilashi ne sosai. Wannan kuma wanda ake sawa na wannan aikin kwamfuta, shi kamar roba haka yake.
Ƙwarai da gaske.
To shi in aka saka shi ba abin da yake canjawa. Ka san akwai roba wacce in ka aje, in ka saka ta cikin ƙasa ma sai ta shekara 300 ba ta lalace ba. So in Allah ya daidai, in dai aka yi maka wannan aikin, to har abada ganin ka ya dawo daidai insha Allah. Sai kuma yan abubuwan da ba za a rasa ba insha Allah.
To Allah Ubangiji ya samu dace da ba a rasa ba kenan. To Allah Ubangiji ya kare.
Masha Allah, amin.
To duk da likita, a irin wannan bayanin kayi da aka zo a wurin magance ko ya ake magance glaucoma, yanzu mun ji na yanar ido.
Na'am.
Shin ita ba ta da waɗansu ababe da ƙila yanayin kuɗi ko yanayin magunguna ko kaza, shin tana da sauƙi ne haka da mutum kawai zai ce to alhamdulillahi?
Na'am. Ito alhamdulillahi, abin jin daɗi shine aikin yana
Na'am.
bai taka kara ya karya ba in ka haɗa shi da ciwon glaucoma.
Na'am.
Shi abu na farko, kuɗin da zaka kashe, ba wani magani da zaka zo kana ɗigawa don yana ta same ka, ballantana a ce ma gaba ɗaya rayuwarka kana nan sai ka sa magani.
Allahu akbar. Eh, sai ka ta faman ɗage-ɗage.
Ita wannan aiki ne, yayin da aka yi maka aiki ka waraka, ka samu waraka. Ka gane ko? Sannan ita kuma aiki ne guda ɗaya, in an yi maka shi kenan ka warke. Sannan kuma tana ɗaya daga cikin cututtuka da kulli yomin al'umma suke turo kuɗi a yi wa mutane kyauta.
Alhamdulillah.
A asibitin Maka a yanzu haka ina tunanin an yi wa mutane sama da mutum 20,000 a cikin 'yan shekarun na aiki kyauta.
Masha Allah, masha Allah.
A yanzu haka bayanin nan nake, asibitin yana gudanar da bincike na kyauta. Ka zo asibitin a bincike ka a kyauta, kuma a yi maka aiki kyauta. A yanzu bayanin da nake, kowa da kowa, in dai kana da ita, in dai aka je aka duba ka aka tabbatar da cewa kana da wannan ciwo, to Allah ya ba mu wasu mutane daga wajen ƙasa wanda suke tun kuɗo kuɗi su ce a yi mutane kyauta insha Allah.
Ga kowa da kowa kenan? Hanni likitan Na'am. Allahu akbar.
So shi ba za ka iya haɗa shi da glaucoma ba, tunda shi glaucoma in ya kama kuna tare har da za ka shiga kabari.
Inna lillahi.
An fahimta ko? Amma ita wannan za a yi maka aiki, in aka yi aiki za a saka magani, ana saka magani kuma ka warke insha Allah. Dan in an yi maka aiki yau, aka ganka da safe, sai a ce tafi gida, za ka dawo sati ɗaya. Sati ɗaya ka dawo aka duba komai daidai, tafi gida sai bayan sati 4. Kana dawowa sai a gwada gilashi a ga shin kana buƙatar glass ko baka buƙatar glass. Baka buƙatar glass, malam bye bye, mun rabu.
Shikenan.
Kana buƙatar glass, malam ga gilashin ka, mun rabu har abada, na sallame ka daga asibitin nan, ba sai ka sake dawo ba sai kana da wata matsala. To wannan ita ce yana insha Allah.
To Allah ya samu dace. To likita, menene alakan wannan baƙin gilashin da kila mutane ke sakawa da kuma aikin da aka yi musu ko kuma ita ce duk cutar da take damun ido misali?
Amin. Na'am. Na'am. To mutum ne ya zo ya fi shekara bai ganin haske. Rana ɗaya sai ka buɗe idon, in ya fito ya zai gani?
Duniya sabuwa kenan.
Duniya sabuwa, haske zai masa yawa a ido.
Ƙwarai da gaske.
Haske zai masa yawa a ido. An fahimta ko? To haske ya masa yawa zai ji ba daɗi, sai idon ya fara hawaye. Abu na farko kenan. Na biyu, sabon aiki ne, an yi aikin an buɗe idon. So zai fito waje, ƙura za ta shiga idon. Ƙuran nan tana ɗauke da wasu ƙwayoyin cuta. Ita kanta ƙura za ta kawo irritation, za ta kawo jin zafi na idon, wanda idon zai iya yin ja ya cutar da aikin da aka yi.
Inna lillahi.
Sai in an yi aikin sai likita ce maka ka sa gilashi. Bayan ka sa gilashi sai ce maka abu in ya fai tauri ma karkaci,
Saboda kar ya motsa.
kar ya motsa.
Allahu akbar.
Sai ya ce maka kuma alaula ka kiyaye gurin kar ruwa ya shiga.
Ƙwarai da gaske.
Sai ya ce maka in ka zo wanka kaka bari ruwa ya taba. Sai ya ce maka duk wani aiki wanda zai ja sai ka sa ƙarfinka, ka yi haƙuri. Sai ce maka sallah ma sai ka yi manuni, sai ka yi ta anuni, kar ka kai goshinka ƙasa. Duk wannan abun kariya ce ga shi idon, kar ya zo ya lalace.
Na'am.
Kuma duk wannan dokar da aka saka maka doka ce ta sati ɗaya. Sati ɗaya kana zuwa likita ya duba komai lafiya lau, sai ce koma duka al'amuranka. Gilashin ma ba lalle zaka sa ba, sai dai in zaka fito domin gudun ƙura ko gudun haske sai ka saka, wanda gaba za a ce ka cire ma ka yadda shi insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Kuma masu ɗaukan ire-iren nauyin ɗaukan waɗannan aikace-aikace, Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
Amin amin. Na'am.
Sannan da ku da kuke ba da gudunmawa a waje da ciki irin nan a ɗakunan yaɗa shirye-shirye.
Insha Allah, insha Allah. Na'am, insha Allah.
To likita, kafin dai mu karkare, shin waɗanda Allah subhanahu wataala ya jarabe su da ƙila waɗanda ba ƙwararru ba ko kuma waɗanda aka ba su lasisin su riƙa aikata wannan aiki na ido da suke yi ma mutane, shin idan wani ya faɗa ɗaya daga cikin matsalolin nan an riga an yi, shin ya za a yi?
Na'am. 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 An riga yi. To shi ne muke ba wa mutane shawara. Farko dai dole ka samu kanka kariya.
Na'am.
Bayan da za a yi kana da hankalinka, mutum zai zo a gindin bishiya, zo maganin ido nake, zo aikin ido nake.
Inna lillahi.
A bayani na na baya, inda ake yin wannan aikin Iska ta waje ma ba a yadda ta shiga ba.
Ƙwarai da gaske.
Ballantana wani infection. Kullum ana nan cikin fesawa iska da take cikin ɗakin magani. Da yadda wata ƙwayar cuta ta shigo za ta kashe ta. Nan ne inda ake aikin. Amma kana da hankali, a gindin bishiya mutum ya ce zo maka aiki, ya sa allura ya huda maka ido.
Inna lillahi wa inna.
In ya huda ido ya samu lens din ya tura shi cikin ido. Kaga akwai wauta.
Kuma iya aikin da suke yi kenan mutanen.
Aikin da suke kenan. Zo akwai wasu kuma akwai wani magani wanda yake narka mariƙin lens din, wanda za a baka a sai kwalli a ce riƙa sawa, wannan kwalli ne, in kana sawa zaka zo kana gani. Shi wannan zai je mariƙin idon ne, sai kana sakawa, dama enzyme ne, sinadari ne da yake narka abubuwa. Kana sawa sai je narka zonules din, mariƙin kamar springs din da suka riƙe. In ya narka su sai lens din ya fada cikin ruwan idon, shikenan ka shiga cikin matsala.
Inna lillahi.
Farko zaka kana ganin haske, daga baya kuma sai ka zo kana gani baka gani.
Ya zo ya ɗauke.
So su albishir da za mu yi waɗannan mutanen, yayin da ka ji aka je aka yi maka wannan aikin wanda ake kiran shi couching, da turanci shine couching, wannan aikin wanda duk duniya an daina banda yankunan mu na nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yes, in ka je aka yi maka wannan couching ka fara samun matsaloli ko kuma baka gani, to ka to asibiti. Abu na farko da za a yi shine a duba cikin idon naka, shin wannan abin matsalar da ya samar za a iya samun waraka ko ba za a iya samu ba. Yayin da za a samu waraka, aka ga za a iya samun waraka, akwai aiki da ake yi wanda aiki ne na musamman wanda za a kwashe ruwan idon. Kaga an kwashe ruwan idon har da wannan lens din da aka tura maka, sai a zuba maka sabo, sai a zo gaban idon kuma sai a saka maka sabon lens ta wata hanya ta zamani wacce yanzu ake yi insha Allah. Kuma alhamdulillah mutane su sani a nan mu asibitin Allah ya wadata mu da wannan hanyoyin a yanzu insha Allah. So har yanzu akwai albishir wanda suka yi wannan aiki su to asibiti a duba, cikin yardar Allah za a iya musu aikin da za a dawo da idon daidai cikin yardar Allah insha Allah.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri, Ubangiji ya sa mu dace gaba ki ɗaya.
Amin amin. Amin amin insha Allah.
So likita dai kafin mu kai ga karkar shirin, ban san wani irin kira za ka yi ga mutane ga baki ɗaya ɗaiɗaiku ko kuma musamman waɗanda su ne ke da iko da wasu, wanda kamar yadda kai bayani za a iya zuwa a samu mutane a cikin gari ko a ƙauye ko a wani gu dai misali a ce musu ai za a yi aiki.
Na'am. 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 Na'am.
Shin ya za a yi idan aka zo aka samu mutum ya san cewa waɗannan ƙwararrun likitoci ne, kowane aiki ma za su min ba kai kaina ga halaka ne ba?
Na'am. Insha Allah. Tambaya dai ta farko shine duk wanda ya zo ya ce maka zai maka aikin ido, sai ka tambaya daga ina kake.
Na'am.
Daga ina kake, suwaye suka kawo ka?
Na'am.
Daga nan zaka samu basira.
Ƙwarai da gaske mutum ya kama hanya.
Daga ina kake, suwaye suka kawo ka? Farko ma dai hukuma wacce aka je aikin a garinta ita ya kamata ta yi wannan tambayoyin.
Na'am.
A daga ina kuke?
Ƙwarai da gaske.
Daga asibiti kaza muke. Mun zo mu aiki, su wane da wane su ne suka ɗauki nauyin a aiki, mu ne wane, ga ID card mu. Kuma mainly wannan aikin da ake in dai na likita ne, kafin ya je garin sai ya samu hukumomin garin ya tura musu da takarda.
Na'am.
Alal misali, asibitin Makka da ke Gadon Kaya, zo zo gari kaza, ranar kaza ga watan kaza zai aikin ido kyauta. Yayin da aka samu wannan sanarwa, eh wannan yan asibitin Makka ne, ita kuma hukuma ta bincika, eh tabbas wannan daga asibitin Makka suke, a wannan tabbas daga asibitin Murtala suke, a wannan tabbas daga asibitin Aminu Kano suke. Ka gane, sai ta ba su permission. Amma mutum ne ya zo, da ya zo ya ce maka aikin ido zai maka, kuma kawo kuɗi in yi maka, kuma a gindin bishiyar nan zan yi maka, a ajin nan za mu shiga in maka, a kasuwan nan yanzu yanzu zan buɗe maka idanunka. Kaga in kana da hankali sai ka kiyaye, sai ka ce baka yadda ba, zan zo asibiti a yi min aiki insha Allah.
Ƙwarai da gaske.
Kuma jan hankalin da zan yi mutane duk da haka din dai akwai wasu masu basira masu aikin idon na gargajiya da suke haɗa kai da wasu masu gurɓatacciyar zuciyar ma'aikatan lafiya.
Na gargajiya? Subhanallahi. Lafiya.
Dan ta fara haka kwanaki a Bunkure, wanda kamar nake gaya maka a cikin wani ɗan ƙaramin asibiti na gwamnati aka je aka yi wani babban mai kuɗi a garin nan ya zo ya sponsoring aikin, aka tallata masa ya karɓa da kyakkyawar niyya, ya zo ya yi aikin.
Inna lillahi. Aka tallata mai ya karɓa sa.
Ƙarshe yau aka yi mutum 50 wanda cikinsu ba wanda ya tsira daga ninsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gane, suka zo za su sake, ina jin mutum 100 ne ko 50. Allah ya ba mu sa'a muka gani, muka ji labari, muka sanar da FIMA da hukumar da take kula da asibitoci masu zaman kansu, ta kai ɗauke garin, aka hana abu aikin abun.
Inna lillahi.
So sukan je ƙarshe aka samu in charge na asibitin da hannunsu a ciki.
La ilaha.
Ka fahimta? So su haka ne. To ala iya halin tsoron Allah dai shine akan gaba akan shi wannan amana da Allah ya ba mu ta al'umma.
Ƙwarai da gaske.
Wallahu ta'ala alam.
To Allah Ubangiji ya samu dace. Likita, alhamdulillah, Muna godiya ƙwarai da gaske, amma kafin mu karkare shirin, masu kallo za su ta jin ana ta maganan Makka, Makka, Makka.
Masha Allah. Na'am.
Misali, duk da dai a filin namu na mu tattauna ne a ciwo kaza, sannan a ji duk abin da ciwon ya kunsa da kuma shawarwari.
Na'am, insha Allah. Na'am.
Amma duk da haka mai kallo, ko in ce akwai wasu waɗanda ma kila misali za su ga mutum a waje su ce mu ma muna buƙata, ai ku kawo mana ko kaza.
Na'am. Na'am.
A taƙaice likita, ko akwai wani ɗan ƙarin bayani da zaka iya ma mutane ganin suna ta jin muna Makka, Makka, Makka misali?
Na'am, shi dai asibitin Makka asibiti ne da aka kafa shi don taimakon al'umma.
Na'am.
Wanda bayan Allah suka zauna suka yi tunani ya za a yi su tallafa wa al'ummar duniya. Waɗannan bayan Allah mutane ne na Saudiya, ɗaya daga cikin wanda ya assasa babban likitan ido ne.
Allah.
Yawa, babban likitan ido ne a duniya ma.
Na'am.
Asalin kafa ma asibitin Makka, ya je taro ne a Germany, ya je taro ne da ƙungiyoyin likitoci na duniya suka taru, kowa yana presenting, sai ga ƙungiyoyin arna suna ta presentation kala kala, sai ga ba wata ƙungiya ƙwaya ɗaya da ta zo ta ba da muƙala tata.
Inna lillahi. Na'am.
Yana dawowa ƙasar Saudiya shine ya kafa Albasar International Foundation.
Allahu akbar.
Da ya kafa ta kuma sai ya nemi masu kuɗin Larabawa suka riƙa saka kuɗi. Kuma cikin taimakon Allah ya kasance kusan duk continent nan da ke duniya ba inda yanzu babu asibitin Albasar International Foundation.
Allahu akbar.
In ka je ka gani, kamar mu nan Afirka muna da shi a Niger, muna da shi a Sudan, gashi a Nigeria.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, ƙwarai.
Kuma a Niger ma muna da santoci guda biyu, kuma ana son faɗaɗawa. A Nigeria muna da center yanzu, ƙaramar center a Funtuwa, muna da ƙaramar center a nan, muna da ƙaramar center a garin Bauchi, sannan kuma akwai babbar center wanda nan ce headquarter da ke Gadon Kaya.
Ƙwarai da gaske, cibiya kenan.
Kuma a yanzu akwai a ƙasa tunanin za a kafa a ɓangaren kudu, kamar a garin Ibadan ko Osun.
Na'am. Na'am.
Insha Allahu ana nan ana tunanin yadda za a kafa wannan babban asibiti. Wannan shi asibitin Maka gaba ɗaya an kafa shi ne ba don riba ba, don taimakon al'umma, kamar endowment funds, kuɗi ne ake tarkatawa sai a zuwa ya aiki.
Na'am. Allahu akbar.
Misali yanzu wannan aikin yanar ido da ake na kwamfuta a asibitin Maka gaba ɗaya abin da zaka biya 58,000.
Na'am.
Amma a garin nan akwai guraren da zaka je sai ka biya naira 250,000 zuwa 500,000. Shigen aikin ba irinsa ba, shigen aikin.
To.
In ka tafi Abuja zaka ga wannan aikin sai ka biya miliyan 1 ko miliyan 1 da wani abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ka je Lagos, miliyan 1, miliyan 1 da wani abu. In ka je Lagos tun wajen 2013 na sani a asibitin gwamnati irin wannan aikin sai ka biya 250,000.
Na'am.
In ka ɗauka yanzu ka zo asibiti an ce ma 58,000 za ka biya shi wannan aikin fa na kwamfuta, ba sauran ayyukan ba da ake yi. Wannan aiki 58,000 zaka lens da za a saka maka, shi likitan da aka ɗauka, in ka ɗauka za ka ga kuɗin ba su isa su riƙe shi ba.
Ai.
To dole dai da wannan kuɗaɗen da ake samu a settling a biya waɗannan abubuwan.
Ƙwarai da gaske.
Tunda duk abin da za a saka maka abu ne na zamani wanda za ka je ƙasar waje a ce a wannan aikin yayi kyau insha Allah. Haka harka kayan aikin da aka yi maka amfani da su irin su ne za ka je ƙasashen da aka ci gaba, irin su ne za a saka, za a yi maka su, za a yi maka amfani da su.
Allahu akbar.
Sannan ƙwarewar, that's expertise, ita ma ƙwarewa ce da ko ina likitan da ke aiki a nan gurin zai je ya aiki.
Ƙwarai da gaske.
In fact muna da wani abu da zaka gani likitocin suna zagayawa a cikin duniya cikin waɗannan asibitocin.
Ƙwarai da gaske. Allahu akbar. To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Wallahu ta'ala alam.
To likita, a ƙarshe, duk da ana ɗaga min hannu lokaci ya kawo jiki, za mu karkare shirin.
Amin. Na'am. Na'am. Na'am.
Shin mutum kawai da zaran ya ga yana da buƙatan a diba lafiyan shi, kawai zai tattaro ne ya je ɗaya daga cikin cibiyoyin ku, ko ya lamarin yake?
Insha Allah in ka zo kowane lokaci kana zuwa asibitin mu, nan ba ce za a baka.
Na'am.
Kai ne na ɗaya, kai ne na 10. Za a buɗe maka fayil, akwai ɗan kuɗin da ake biya kalilan wanda bai taka kara karya ba. Shi wannan kuɗin da bature ta mai da ga abin da ya kawo shi.
Saboda mutum mai da hankali ya san ga abin da ya kawo shi. Na'am.
In ka biya za a buɗe maka kati, aka buɗe maka kati za a yi maka gwaje-gwaje, daga nan sai a kai ka gaban likita.
Na'am.
Likita sai ya duba ka yadda ya dace, sai faɗa maka abin da ya dace, ya maka kuma abin da ya dace, kuma a lokacin da ya dace. Wallahu ta'ala alam.
Allahu akbar, masha Allah likita.
Na, insha Allah.
To ina ga duka duka a nan za mu karkare wannan shiri.
Masha Allah.
Ganin ba abin da ya rage masu kallo da sauraron mu sai mika godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana farko da kuma ƙarshen wannan shiri.
Alhamdulillah.
Sannan sai godiya ga Dr. Kabir Bello Abubakar, likita Dakta ne ƙwararre a asibitin Makka da ke nan a tarayyar Najeriya a cikin jihar Kano. Likita, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Masha Allah, to na gode ƙwarai.
Sannan sai godiya da jinjina ga wannan asibiti da ya ba wannan likita Dama na ya shigo cikin wannan ɗaki domin mu ƙara da shi da mu da masu kallon mu. A nan nake cewa masu kallo da sauraro, Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfani da abin da muka ci daga likita. Sannan kuma ga waɗanda muka san suna da buƙatan irin wannan taimako, ganin a bayanin likita ya nuna wuri ne ko kuma asibiti ne aka gina don taimakon al'umma na kai da kai ga baki ɗaya, so za mu iya tuntuɓar sa duk inda suke a faɗin Najeriya domin mu taimaki kawunan mu tun da wuri, ba sai an rasa lafiya ba. A nan nake cewa Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairi, sannan kuma ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3, Africa TV ta farkin rayuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mu zama lafiya, sai wani mako.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ya sheik.